بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تبارك وتعالى عن صحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا أئمة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر، ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Bayan haka, ‘yan uwa masu kallonmu da sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillah, mun gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan halka, wadda ita ce halka ta huɗu daga silsilar karatunmu mai taken "Daga taskar 'yan izala ko taskar wahabiyawa ko taskar 'yan salafiya". Duk sunan da ka ba su ya yi daidai, saboda sunan wannan muna magana ne akan shugabansu, jagoransu, wanda shine a marji'i na ƙarshe a wurinsu, shine Shekul Islam Ahmad ibn Taymiyyah al-Harrani. Allah ya ji kanshi. A ɗan izala ko ɗan wahabiya ko ɗan salafiya, idan kana so ka yanke hujja a kan shi, ka ce Ibn Taymiyyah ya ce. Duk da akwai wani abu da suke yi na dubara lokacin da suka ji shaƙa ko matsi, idan aka kai zance zuwa ga wato a shehun nasu wanda suka fi girman matsayin shi, babu amsa, ko kuma a'a, sun tuhumi shehannanmu da wata magana irin wannan, sai ta fito daga bakin Ibnu Taimiyya ko almajiran Ibnu Taimiyya manya, maimakon su yi adalci lokacin da suka zo suka zagi shehannanmu akan wannan maganar, suka kafirta shehannanmu akan irin wannan maganar, maimakon su yi adalci ce, "Ok, to abin da duk muka gaya ma Shehu Tijjani, Ibnu Taimiyya ma yana ciki. Abin duk muka gaya ma Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ma, Ibnu Taimiyya ma yana ciki." La, sai su yi dubara su ce ba aiko mana Ibnu Taimiyya ba. Amma kuma waƙi'i yana ƙaryata cewa a'a, Ibnu Taymiyyah na aiko musu shi, saboda sun tabbatar yana cikin annabawa. Sun tabbatar, ba su ɓoye ba, sun faɗa, sun rubuta a littafinsu, huwa fi zumratin nabi'ina fa'alam hakaza akhbaran nabiyyu tuhami. Ibnu Taymiyyah yana cikin annabawa, kuma Annabi Muhammadu ne ya faɗi haka, in ji su. Yana nan cikin Al'uqudud Durriya fi manaqibi Shaykh Islam Ibn Taymiyyah. Sannan a cikin annabawan ma shine yafi kowa a halittar. Duk lokacin da muka ce Annabi Muhammad shine shugaba a halittar Allah, sai su ta faɗa ba haka ba, ba haka ba, ba haka ba. In ka ce waye fa, sai su yi shiru, suna jin tsoron su ce maka Ibnu Taymiyyah saboda taqiyya. Amma sannan a hankali idan ka shige su, zaka fahimci Ibnu Taymiyyah shine mafi girma. Dalili, ana iya mai da zancen manzo Allah saboda zancen Ibnu Taymiyyah. Hadisi zai zo, magabata su ruwaici hadisin, su inganta shi, amma idan Ibnu Taymiyyah ya suka a cikin hadisin, sai aje hadisin, sai aje hadisin. Wato wannan zai nuna maka a aikace Ibnu Taymiyyah shine mafi kowa. Shi ya sanya a littafin Al-Uqudud Durriya fi manaqib Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah suke cewa wal khalqu in nusibu ilayhi din fi ummatin wa huwa al-faridul a'lamu. Mu gaya maka da kyau, Ibnu Taymiyyah da za a tara halitta kakab, abin da Allah ya halitta, a zuwa su a mizani ɗaya, in aka sa Ibnu Taymiyyah shi ma a mizani shi ɗaya, zai zama duk yawan su sun koma kamar mutum ɗaya. Shi kuma mutum ɗaya ne amma a matsayin al'umma. Wato inna Ibnu Taymiyyah kana ummatan qanitan kenan, shi ɗaya al'umma ne gaba ɗaya. Suka ce kai, shine al-faridul a'lamu, shine makaɗaici mafi ilmi Ibnu Taymiyyah.
Shi yasa in muka ce Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama shi yafi kowa, sai su ce sam, ba haka ba. Sannan wani ya zo ya faɗi magana ba rufa rufa ba ɓoye ɓoye, ya ce: Ya wahidun, ya wahidan, lastu astasni bihi ahadan min al'anami, fala ubqi wala azaru. Ya makaɗaici, Ibn Taymiyya fa, ba Allah ba, ba ni Muhammadu ba, ya makaɗaici, ya wahidan, ya makaɗaici, lastu astasni bihi ahadan, idan ina yabonka ina ce kai ne makaɗaici fa a duk abin duk halitta, min al'anami, daga dukkan halitta gaba ɗaya, lastu astasni ahadan, ban yi istisna'in ko mutum ɗaya ba in ce ban da wane nake nufi. Duk abin da Allah ya halitta na faɗa na tisa, wala ubqi, ban rage kowa ba, wala azaru, ban bar kowa ba, kai ne makaɗaici a cikin halittar Allah. Ibn Taymiyyah a littafin Al-Uqud Durriya yana nan a rubuce. Izan ashe idan sun zargi wasu mutane da taƙiyya, ai su ne na farko a cikin taƙiyya. Ibn Taymiyyah shi yafi kowa kuma shi yana cikin, amma ba sa iya yarda su faɗa maka. Sukan barka sai ka shiga kayi zurfi, sai ka kawo hadisi annabi, sai a ce ai Shehul Islam Ibn Taymiyyah yayi magana akan shi, ma'ana shi ka ajana annabi dan shi bai kai Ibn Taymiyyah ba. Shi yasa za su yi ta faɗa annabi bai san gaibu ba, annabi bai san gaibu ba, annabi bai san gaibu ba. Amma sai mu ji Ibn Taymiyyah a cikin littafin Madarijus Salikin na babban almajirin shi Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahimahullah yana ce da zan gaya muku ilmoma na gaibu da Shehul Islam ya nuna, wanda ni na gani da ido na, ce za a buƙaci ƙaton littafi mujalladi. Sai ce kuma duk abin nan da zan rubuta wanda na gani da ido na ne, sai ce amma wanda waɗansu suka gani wanda ba ni ba ya fi wanda na gani da yawa. Sai ya kawo misalai daga ciki, mun karanta a cikin halka ta uku, wanda yake so zai koma ya ji abubuwan da suka faɗa da ilimin gaibin Ibnu Taymiyya. Amma an ce Annabi Muhammadu bai san gaibu, ya san gaibu, sai ce sam, su yi ta faɗa. Amma gashi sun tabbatar Ibnu Taymiyya, wato duka misalai ne na su tabbatar maka cewa Ibnu Taymiyya nan waccan maganar nasu ya wahidan lasta asni bihi ahadan min al-anami wala uqi wala azaru tana nan. Maganan su na wal khalqu in nusibu ilayhi kawahidin fi ummatin wa huwa al-farid al-a'lamu tana nan. Amma ba za su gaya ma ba sai ka shiga izala ka yi nisa, sai a faɗa maka Shehul Islam Ibn Taymiyya ya ce kaza, Shehul Islam Ibn Taymiyya ya ce kaza. Sannan hadisin manzan Allah in ya ci karo da hadisin Ibn Taymiyya, tunda maganar shi ya kamata masu ambace ta hadisi, in ya ci karo da hadisin Ibn Taymiyya sai a aje na Annabi Muhammadu abin Ibn Taymiyya. Maganar sahabbai duk babu wani sahabin da ba za a aje maganar shi saboda Ibn Taymiyya, saboda ai sun faɗa ba su rage kowa ba, yafi kowa a halittar Allah. Shi Ibn Taymiyya yafi kowa, sun ce ko ba su rage, lastu asasni bihi ahadan wala ubqi wala azaru. Amma saboda taqiyya sai su yi ta ce maka ai maganar annabi da sahabbai, maganar annabi da sahabbai. Dan me? Dan ai maza a kama ka, sai ka shiga sai ka fahimci ba maganar annabi da sahabbai ake, maganar Ibnu Taymiyya ake yi. To wannan ta sanya Ibnu Taymiyyah nan idan aka kawo maganar shi da ta ci karo ko kuma ta yi kama da ta wasu daga cikin salihan bayi magabata, me waɗanda su akan waɗannan maganganun ko ƙasa da su an ɗauke su an kafirta su, an ɗauke su an ce zindiƙai, an ɗauke su an ce ‘yan bid'a. Idan aka kawo Ibnu Taymiyya shi ma yayi wata magana irin wannan, maimakon su ce Ibnu Taymiyya shi ma to ya zama kafiri zindiki, ya zama ɗan bid'a kamar da suke faɗa mashi hannunmu, sai ce ba a aiko mana shi ba. In ba rami ya kawo rami? A'a, mu ba a aiko mana shi muke so ku ce ba, ku fito ku ce shi ma kafiri ne yadda kuke gaya mashi hannunmu, ku fito ku ce shi ma ɗan bid'a ne, ku fito ku ce shi ma mushriki ne, ku fito ku ce shi ma zindiki ne. Amma in ba haka ba, wato ba za ku iya zage shi, amma dai wai a nan kun saba da malam, amma kun saba da shi kuma har gobe Shehul Islam Ibn Taymiyyah ya ce Shehul Islam kun saba da shi, amma kullum ba ku da abin da kuke istishadi da shi sai maganganun shi. A yau unwani na duk wanda ya diba zai ga na ce zan yi magana akan alakar Ibn Taymiyyah da yan hakika. To menene dalilin faɗin wannan? Sukan ɗauko maganganu daga littattafan magabata akan wani ilimi da ake cewa ilimin baɗini, su yi ta zage-zage a kai. Sai su kalli wasu zindiƙai a bakin titi a shararai waɗanda suka yadda dukkan takalifu shari'a suna abin da suka ga dama da sunan sanin Allah. Sai su riƙa kallon wannan zindiƙan, sai su danganta ma wani shehun malami na musulunci, sai su ce wai shi ya koyar da su, amma fa shi baya irin abin da suke yi. Shi shehun malamin da suke danganta wannan miyagun mutanen, shi fa baya irin abin da waɗannan mutanen suke yi. Yana maganan Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, baya irin abin da yan hakika suke a bakin titi, amma sai ce wai shi ya koyar da su. A'a, ta yaya, ta yaya?
Idan kuna magana akan maganganu na ma'arifa a littafin Shehu Ibrahim, su ne kuke ganin kamar dalilin koyarwar shi, to sai mu ce muku a littafin babban annabin nan naku Ibn Taymiyya, wanda shi a cikin halittar Allah gaba ɗaya ba kamar shi, kamar yadda yake a cikin Al'uqudud Durriya, kun rubuta kun aje kuna saida Al'uqudud Durriya, an kasa samun malamin da zai zo ya karantar da shi. An kasa. Ni dai ban sani ba, ban ce babu ba, amma ban sani ba, ban sani ba. Kuma akwai bambanci tsakanin babu da ban sani ba. Ni ban sani ba, ta iya akwai, amma ni dai ban sani ba malamin da ya sa Al'uqudud Durriya tun daga farko ta karantar da ɗaliban shi har ya ƙare shi ana sawa a social media, mu ba mu samu ba. Dan me? Saboda abin da ke cikin maganganun Ibn Taymiyyah suna da yawa. Madarijus Salikin na Ibn al-Qayyim, ni ban san malamin da ya ɗauko duk gigin karance-karancen nan da suke yi ba wanda na ji ya ɗauko Madarijus Salikin ya sanya yana karantar da ɗalibansu. Majmu'ul Fatawa na Ibn Taymiyyah rahimahullah, har yanzu ban ji wanda ya ɗauko yasa yana karantar da ɗaliban shi ba, sai dai a riƙa cicciro wasu gurare wanda suka yi daidai da abin da ake son faɗa, a bar sauran wuraren. To wannan ya sanya yau zan yi magana akan Ibn Taymiyyah, sai mu kalli waɗancan 'yan haƙiƙan da ke yawo a bakin titi suna zindiƙancin su, suna abubuwan da suke na yadda takalifin shari'a. Me Ibn Taymiyyah ya faɗa a su kansu tukunna, sai mu ga wa yake ba 'yan haƙiƙa kariya. Wallahi da 'yan haƙiƙa sun fahimci tafiyar Ibn Taymiyyah da ra'ayoyin Ibn Taymiyyah a kansu, to da sun riƙe shi a matsayin shehinsu, dan shi ya ba da kariya ga aikin 'yan haƙiƙa. Amma shehun mu Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ardahu annabihi, wasiƙun shi ba su da iyaka akan yanke zumunta da dukkan mutumin da yake da'awar danganta kanshi da shi yana hauhawar saɓon Allah. Mafi shahararsu Risalatul Muntaqim, wadda tana cikin Jawahirar Rasail, ita ce risala ma ta uku min alwasaya, wato in ka ɗau Jawahirar Rasail ita ma risala ta uku. Sannan kuma ana buga ta a mafi yawan nusakha na Ruhul Adabi, duk mafi yawan wanda yake a ɗabbai a hannunmu na littafin Ruhul Adabi, talifi na farko na Shehu radiyallahu anhu, ana ilhaƙin wannan risala a ƙarshen Risalatul Muntaqim. Sannan yawa da yawa sukan yi tabarru'i da dukiyansu su buga ta, su watsa ta a takaddu a raba wa jama'a, wanda a yanzu haka muna da buƙatan da za a samu waɗanda za su iya wannan aikin. Za mu sake tafa ta, a sake fitar da wannan wasiƙan, a rubuta ta da Turanci, a rubuta ta da Larabci, a rubuta ta da boko, a wazza'a wa mutane adadin kwafi mai yawa saƙon Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Wanda a cikin wannan wasiƙar Shehu radiyallahu ta'ala anhu ya yi magana yake cewa: amma man yantasibu ilaina wa yartakibu shay'an min al-ma'asi birtikabil muharramati wa tarkil ma'amurati, fa ushhidu Allah wa shahadu anni bari'un minhu. Allahumma inni bari'un ilayka mimma sana'a ha'ula'i, falyahdhar alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim. Shehu radiyallahu anhu cewa amma mun yantasibu ilaina, duk mai danganta kanshi da mu, wa yartakibu shay'an, yake hauhawar wani abu, yana aikata wani abu, bi min iktihamil shari'atil mutahharati, na keta alhurmar shari'an nan tsarkakakkiya ta manzan Allah, birtikabil muharramati, ta hanyar aikata sabo, wa tarkil ma'amurati, da barin abin da Allah umarce shi, fa ushhidu ko fashhadu, fashhadu, ku shaida, wa ushhidu Allah, kuma ina sa Allah zama shaida, anni bari'un minhu, ni wannan mutumin na kuɓuta daga shi, Allah ya shaida, jama'an duniya ku shaida, ba ni ba shi fa, ba ruwana da shi. Allahumma inni bari'un ilayka mimma sana haula'i, Allah ina maka, ina kuɓutar da kaina zuwa gare ka daga abin da waɗannan mutanen suke aikatawa. Sai ce faliyazar lazina yukhalifuna an amri an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim. Ya kawo wannan aya. Amma Ibnu Taymiya shi haka ya ce. To yau za mu ji wannan magana da zan kawo, akwai ta da yawa a wuri wuri daga littafin Ibnu Taymiya, a wuri wuri daga littafin Ibnu Taymiya, amma saboda ƙurewar lokaci ba zan so in ce sai na haɗo maganganun duka ba, suna da yawa. Na ɗauki abin da ya magana a cikin Alfana, a cikin juz'i na 10 na Majmu'ul Fatawa, a ɗab'ar da nake da shi, kuma insha Allah in na kammala zan ɗau hoton shafukan da kuma hoton bangon littafin da a ga ɗab'an da nake da shi, saboda yana saɓawa. To ni nawa mujalladi na 10, shafi na 337 zuwa abin da ya gaba. Za mu ji mi Shehul Islam Ibn Taymiya ya faɗa a cikin magana Alfana. Ban ɗauko daga littafin Ibn al-Qayyim ba. Dalili, Suna da wani goggociya. Ibn al-Qayyim suna magana akan shi cewa wai aida ya taɓa shiga harkar tasawuf, daga baya da ya haɗu da Ibn Taymiyya Allah ya shirye shi ya bar sufanci, amma duk da haka baƙaya irin na aqidan tasawuf yana tare da shi. Shine to ban faɗa daga Ibn al-Qayyim ba, na faɗa daga Shehul Islam Ibn Taymiyya rahimahullah. Dan ku san ku ne ba ku fahimci Ibn al-Qayyim. Shi Ibn al-Qayyim abin da duk malamin shi faɗa na akai, shi yasa da malamin shi ya gaya masa cewa ya san gaibu da yawa, ya zo ya rubuta cikin Madarijus Salikin, ce malam ne ya gaya masa da kanshi shi ya sani, ya riƙa kuma kawo misalai na gaibubukan nashi da ya sana. Sannan maganar Allah ya ce da wuta da aljanna suna dawwama, Shehul Islam Ibn Taymiyya ya ce a'a, wuta ba ta dawwama, akwai lokacin da wuta za ta kare, domin Ibn Taymiyya qala bi fana'in na yayi magana akan karewan wuta. Wato kenan addinin Ibn Taymiyya wanda ya zo da shi sabo, tunda yana cikin annaba kamar yadda kuka faɗa, wa fi zurrati nabiyina, addinin Ibn Taymiyya kafirai ma da ƙarshe za su fita daga wuta, har su Fir'auna, saboda ai wutan za ta ƙare. Duk malaman duniya sun yi sharhi da yawa, sun yi raddi kuma mai kyau akan mai magana ga duk mutumin da ya ce wuta na ƙarewa. Amma Ibn al-Qayyim da ke shi muridi ne sadiki ga Shehul Islam Ibn Taymiyyah ya ce ina, Shehul Islam ya ce wuta na karewa, kuma wallahi shi ya yarda wuta na karewa, ya ta kawo hujjoji wanda shi ma insha Allah a halaqat din mu na gaba za mu taɓo wannan a madda din ko wannan maudu'in, mu warware shi a hankali, mu ji ba wai ya saba da maganan magabata ba ko ta annabi da ta Allah ma shi Ibn Taymiyyah sabawa yake, kuma in ya saba su hauta Ibn Taymiyyah, dan Allah ya tabbatar wutan nan tana dawwama, amma Ibn Taymiyyah ya ce sam ba ta dawwama, kuma sun hau. Ibn al-Qayyim har karewa yake da hujjoji za mu kawo dan kusan har maganan Allah bari ake yi. Shi yana da sabuwar shari'a ai, annabawa ba suna goge wata shari'a ba, to ya zo yana da sabuwar shari'a ai. Amma taqiyya ta hana ku yayi zala a nuna muku hakan, sai a yaudare ku da maganar sunna sunna sunna, in ya so daga baya in kun shiga sai ku gane zuwa ga wa ake kiran ku. So da haka a wannan mujalladi na 10, Majmu'ul Fatawa, shafi na 337, ya ce faslun, suka ce ƙara Shekul Islami rahimahullahu ta'ala, Shehul Islam Allah ya rahamshe shi yana cewa faslun, wannan rabewa ne, alfana'u alladhi yujadu fi kalami sufiyyati yufassaru bi thalathati umurin. Sai ce fana'in da ake samu a cikin zancen sufaye, kaji sufaye ko, ana fassara shi da lamurra guda uku. Ahaduha, lamari na farko, fana'ul qalbi an iradati masiwar rabbi, fana'in zuciya, ƙarewan zuciya daga nufin wani Allah, irada nufin wani Allah. Wannan zuciyar ta yi fana'i, ba ta nufin wani Allah. Wa tawakkuli alaihi, a fana'ul qalbi an iradati ma siwar rabbi wa tawakkulu alaihi, da kuma a dogaro ga Allah, wa ibadatihi, da kuma dogaro a ko wa ibadatuhu, da bautan Allah. Wannan shine fana'i, fana'ul qalbi an iradati ma siwar rabbi. Sai kuma at-tawakkulu ala rabbi wa ibadatu rabbi, wannan shine fana'i na farko inji Ibn Taymiyyah. Wa ma yatabi'u zalika, da abin da ya biyo wannan. Fa haza haqqun sahihun, wannan gaskiya ne ingantacce. Wa huwa mahdhu tauhidi, wannan shine tsantsar tauhidi, wal ikhlasi, da kuma tsarkake nufi zuwa ga Allah tabaraka wa ta'ala. Wa huwa fil haqiqati ibadatul qalbi, a haƙiƙa shine bauta daga zuciya, wa tawakkuluhu, da dogaro da zuciya za ta yi da Allah, wasti'anatuhu, da kuma neman taimakon Allah da zuciya take yi, wato izasta anta fasta'in billah kenan, wa ta'alluhu, da allantar da Ubangiji, wa inabatuhu, da komawan zuciya zuwa ga Ubangiji, wa tawajjuhu ila Allah wahdahu, da kuma fuskantar zuciya zuwa ga Allah shi kadai, la sharika lahu, ba wani abokin tarayya bayan shi. Wa ma yattabi'u zalika min al-ma'arif wal ahwal, da abin da ke bin bayan wannan na daga ilmomin ma'arifa da kuma halaye na arifai, halaye da arifai suke shiga. Walaysa li ahadin khurujun an hadha, ba wanda ya fita daga wannan da'irar, babu, babu, inda mutum mumini ne bai fita daga wannan da'irar ba. Wa haza, sai ce wannan huwal qalbus salim, zuciyar da ta zama haka ita ce kubutacciyar zuciya, allazi qala Allahu fihi, wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗa cikin haƙƙin wannan zuciya, Illa man atallaha bi qalbin salim. Wato ranar lahira, yawma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha bi qalbin salim. Rana ce da dukiya ba ta amfani, ‘ya'ya ba sa amfani. An tambaya, kamar an tambaya Allah, to me yake amfani? Shine a zo wa Allah da kubutacce zuciya. To ita ce wannan zuciya da ta yi fana'i. Ashe a fahimtar Ibn Taymiyyah, wannan fana'in shine nukɗa ta farko ta kuɓuta a lahira. Ba za ka kuɓuta a lahira ba, ka je lahira bi kalbin salimin, sai in ka samu fana'i na farko, shine fana'ul qalbi an iradati masu rabbi. An fahimta? Sai ce wa huwa salamatul qalbi an al-i'tiqadatil fasida, shine wato kuɓutar zuciya daga kowane irin aƙida mummuna, wal iradatil fasida, da nufi mummuna, wa ma yatabi'u zalika, da wanda ya bi bayan wannan. Wa hazal fana'u la yunafihi al baqa. Kaji Ibnu Taymiya, a gurin shi ma akwai abin da ke cewa fana'i, akwai abin da ke cewa baqa'i fa. Sai ce wannan fana'in baqa'i baya kore shi. Su yan izalan nan ma ba su san me fana'i da baqa'i ba, kawai suna ji ne wannan. Amma duk arifi da ake magana da shi, sufi, ya san wannan lahajar. Shi ya ce wa hazal fana'u la yunafihi al-baqa'u. Ibn Taymiya zai fassala abun a gaba. Yace wannan fana'in baqa'i baya kore shi, bal yajtami'u huwa wal baqa'u fa yakunu al-'abdu faniyan an iradati masu. Yace bari dai shi wannan fana'in yana iya haɗuwa da baqa'i. Idan suka haɗu da fana'i da baƙa'i, sai bawa ya zama faniyan an iradati masu wahu, ya ƙare, kajifa, ya ƙare daga nufin duk, daga nufatar dukkan, wato duk wani Allah tabaraka wa ta'ala. Wa in kana sha'iran billahi wa bisiwa, ko da ku a lokaci ɗaya yana shu'uri da Allah, yana shu'uri da wani Allah, wannan kam, amma dai nufin ya ƙare. Duk abin da kaga yana yi, kawai Allah ya nufa shi. A cikin komai nashi Allah ya nufa. Wa tarjamatuhu qawlu la ilaha illallah. Ibn Taymiya ce tarjaman wannan fana'in shine ma'anar la ilaha illallah. Ma'anar la ilaha illallah shine fana'i. Kaji, ma'anar la ilaha illallah yana cikin fana'i. In baka samu fana'i ba, baka samu fasarar la ilaha illallah, kana dai faɗin ta bakin ka ne kawai, in ji Ibn Taymiya ba. Wa kana nabiyyu sallallahu alaihi wasallam yaqulu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa la ilaha illallah, babu abun bautawa da gaskiya sai Allah, la na'budu illa iyyahu, babu bauta kowa sai shi, lahu ni'ima, ni'ima ta tabbata ga Allah, walahu al-fadlu, fadla ta tabbata ga Allah, walahu sana'ul hasan, kyakkyawan yabo ya tabbata ga Allah. Wa hadha fil jumlati huwa awwalut tauhid, awwalud dini wa akhiruhu. Wannan a jumlace abin da Ibn Taymiyyah yake so ga maka, ya ce a jumlace wannan shine farkon addini ko shine ƙarshen addini. Daga nan ne ake farawa kuma a nan ake karewa. Kaji sufi cikakke malam ko? Aha. Sai ce al'amru sani, lamari na biyu na fana'i, fana'ul qalbi an shuhudi masiwar rabbi, an shuhudi masiwar rabbi. Zuciya ta ƙare daga ganin wani Allah, ba ta ganin wani Allah. To kaji, mu zo nan, mu zo nan. A nan ne za a fahimci arifi na gaske. Ibnu Taymiya yayi maganar shi. Sannan kuma har aje kan yan hakikar da abubuwan da suke da'awa, mu ji yan hakikan nan Ibnu Taymiya ce ai kafirai ne ko kuwa masu cewa kansu Allah, masu cewa komi Allah ne, masu cewa komi Allah ne, su ma su ce su ma Allah ne. Ibnu Taymiya zai ce musu kafirai? Bari ka ji me ba yan hakika kariya. Saboda haka duk dan hakikar da ya ce komi Allah ne, yana neman mai bashi kariya ne Ibnu Taymiya. Duk dan hakikar da ya ce komi Allah ne, shi ma Allah ne, yana neman mai bashi kariya, ya nemi shi ne shehin shi, shi ya dora shi akan wannan, ya tabbatar ko baya da zunubi, dan ya ce wa kanshi Allah, baya da zunubi. Za mu zo kan gurin kuji. Sai ce fana'ul qalbi an shuhudi masu war rabbi, shine karewar zuciya daga ganin wani Allah. Fa zaka fana'un anil iradati wa haza fana'un anil shahadati. Yace wancan na farko shahadatul qalbi an iradati masu war rabbi, sai ce wato fana'i ne, karewa ne, fana'ul qalbi an iradati masu war rabbi. Wancan fana'in na farko fana'i ne a cikin irada, cikin nufi, ka karar da nufinka kaf, duk abin da kake ba wani, ba sauran hazzin wani a cikin ayyukanka da zantukanka da halayenka sai Allah kawai. Duk abin da kai Allah ka nufa, ba ka yin komai dan wani sai dan Allah. Fana'i na farko. Sai ce to wa haza fana'un an shahada, shi kuma wannan karewa ne daga gani, baka ganin komi wanda ba Allah ba.
Baka ganin komai kenan. Mai Ibnu Taymiyya ce yanzu idan ka bai kalli wayan nan da ke hannunka ba, kana kallo na ya kalla ko? To a gurin Ibnu Taymiyya ya ce wannan fana'in shine fana'in da baka ganin komai sai Allah, wato duk abin da ka gani ma Allah ne kenan. In ji Ibnu Taymiyya, gashi a cikin littafin, duk abin da gani ma Allah ne. Yace wa zaka fana'un an ibadatil ghairi wa tawakkul alaihi, wa hadha fana'un anil ilmi bil ghairi wa nazar ilaihi. Sai ce wancan fana'i na farko, fana'ul qalbi an iradati masu rabbi, ya ce fana'i ne daga bautar wani Allah, ka kare daga bauta wani Allah ko dogaro da wani Allah. Sai ce wa haza ce amma wannan fana'in na biyu fana'i ne anil nazar ilaihi, ka kare kai baka san kowa ba sai Allah, ko baka ganin kowa sai Allah. Wai duk abin da ka sani ma Allah ne, duk abin da ka gani ma Allah ne, ba ka san kowa ba sai Allah, baka ganin kowa sai Allah. In ji wa? In ji Ibn Taymiyya, Majmu'ul Fatawa, juz'i na 10, shafi na 337 nake karantawa yanzu, na shiga na 38. Zan kuma fidda a takaddun kamar yadda na faɗa in sanya a Facebook ɗina a gani. Sai ce wa haza, ya ce fa hazal fana'u fihi naqsun, ya ce wannan fana'in akwai tawaya a cikin shi. Mu ji da kyau, wai baka san ko duk abin da ka sani Allah ne, duk abin da ka gani Allah ne. Amma gurin Ibn Taymiyyah bai ce kafirci ba, bai ce wa hazal fana'u fihi kufrun ba, bai ce wa hazal fana'u fihi zandaqatun ba, bai ce wa hazal fana'u fihi shirkun ba, duk bai faɗa. Sai ce wa hazal fana'u fihi naqsun. Ka ji yanda ake bayan hakika kariya da Allah. Ka fito ka ce kafirai mana, ce a'a, ni ban ce ba, ni dai na ce dai wannan fana'in dai akwai na ƙasa a ciki. Komai in ka gani ka ce Allah ne, duk abin da ka sani ka ce Allah ne. A ni ban ce ma kafiri ba, sai dai kawai ina ganin dai akwai na ƙasu, ba haka ya kamata kai ba. In ji Ibn Taymiyyah fa wa hazal fana'u fihi naqsun, fa inna shuhudal haqaiqi ala ma hiya alayhi wa huwa shuhudur rabbi mudabbiran li ibadihi amiran bi sharahi akmalu min shuhudi wujudihi aw sifatin min sifatihi aw ismin min asma'ihi. Sai ce domin abin da yasa nace akwai naƙasu, saboda ka ga ubangijinka, ka ga haƙiƙoƙi, haƙiƙa, ka ji fa, haƙiƙoƙi, ka ga haƙiƙoƙi akan yanda suke, kowanne ka gan shi a haƙiƙa shi. Wannan haƙiƙa shi mutum ne, to bar shi mutum. Wancan haƙiƙan shi dabba ne, bar shi dabba. Wancan haƙiƙan shi gini ne, bar shi gini. Ka bar komi a yanda ka gan shi. Ya ce shi sannan kuma ka ga Ubangiji a matsayin mai dabbar waɗannan bayin, mai yin umarni da shari'a. Ya ce shi ya fi kamala da ka riƙa ganin samuwar Allah a cikin komai. Kaji, shi ya fi kamala da ka riƙa ganin samuwar Allah a cikin komai. Shi ya fi kamala da ka riƙa ganin sifofin Allah a cikin sifar komai. Shi ya fi kamala da ka riƙa ganin sunayen Allah a cikin sunayen komai. Ka ji fa. Wal fana'u bi zalika an shuhudi ma siwa zalik. Yace kuma ka ƙare daga wancan, ka ƙare da wancan daga ganin koma bayan wancan ko wani wancan. Ka ji fa, duk isharori ne. A gurin Ibn Taymiya bai ce wannan kafirci ba ne. Ka kalli abubuwa, ka kalle su a matsayin yadda suke, mutum mutum, ya fi ka kalli samuwar Allah a cikin mutum. Ka kalli sifar ɗan adam a sifar ɗan adam ya fi ka kalle shi a sifar Ubangiji. Ka kalli sunan mutum a sunan mutum ya fi kalle shi a sunan Ubangiji. Wato in ka yi haka babu kamala dai, ka samu naƙasu, amma baka zama kafiri ba, in ji Ibn Taymiya. Yan haƙiƙa, ga shehinku, ga wanda yake baku kariya. Za mu ci gaba, akwai maganganun da sun fi haka. Yace wali haza, ya ce sababin haka ne kana sahabatu akmalu shuhudan min an yanqusahum shuhudul haqqi mujmalan an shuhudi mufassalan. Sai ce dan haka ne sahabbai suka kasance, kana sahabatu akmala, cikar shuhudi, min an yanqusahum shuhudul lil haqqi mujmalan an shuhudi mufassalan, cikin ganin da suke wa Allah tabaraka wa ta'ala a jumlace fiye da ganin shi a rarrabe. Wannan duka isharori ne, wato alfarqu wal jam'u. Wannan alfarqu wal jam'u duk arifi na gaskiya ya san me ake nufi. Arifai kun ji ko? To yan hakikan ma ku ji, ga shehin ku mai ba ku kariya. Wato yana so ya ce wannan ilimin fa har sahabbai suna da shi, lakin sai dai su suna sitirce nasu ilimin saboda wasu dalilai. Sai ce walakin arada kathirun min hadha li kathirin min almutaakhirin min hadhihi umma. Sai ce ko da yake wannan irin halin na ganin komi a matsayin a to, ya ce yana bujurowa ga da yawa daga cikin na ƙarshe-ƙarshen wannan al'umma.
Kama arada lahum inda tajalli ba'd al-haqa'iqi al-mautu wal ghashi was siya wal ittirab, kamar yanda da yawa daga cikin su yakan bujiro musu yayin a tajallin wasu haƙiƙoƙi, sai ka ga mutuwa ta bujiro ma wasu, wato lokacin da aka samu tajalli, ka jefa tajalli, tajallin haqa'iq, tajallin haqa'iq.
Sai da wancan rana ta fito ba damuwa, ashe baka gane me nake faɗa ba?
Kaga in an samu tajalli wani ya mutu, wani ya some, wani ya kwara da ihu, wani ya samu raurawa. Sai ce wa zalika li du'fil qalbi an shuhudil haqaiqi ala ma hiya alayhi. Sai ce wannan abin da yake jawa zuciya ce ta yi rauni daga ganin komai akan ainihin yanda yake, sai a samu wannan matsalolin. Wa an shuhudi tafriqati fil jam'i, ya ce sannan kuma zuciya ta yi rauni da ta iya farko bayan jam'u. Me jam'u a yaren tasawuf? A mai daga nan ne yan hakika suke zamewa da kafarsu. To ashe ga inda Ibn Taymiyyah ce to akwai waɗanda zuciyarsu ta yi rauni, in suka gane jam'un nan ba za su iya yin farko ba. Kaga ya fara bi a hankalin da zai ba su kariya ko, wato yanzu sun samu jam'u ba za su iya yin farko ba. Abin zai ƙara bayyana fa, mu ji me yake cewa. Sai ce wal kasarati fil wahadati, sannan yana musu wahala, zuciya ta yi rauni da ta riƙa ganin yawa a cikin ɗaya, komi ɗaya. To tun daga nan zuciya sai ta yi rauni, ba za ta iya rabawa ba bayan ta gane jam'in, ba za ta iya yawaitawa ba bayan ta gane kaɗaitaka. In ji Ibn Taymiya, ka ji yaran yan hakika baki Ibn Taymiya ya ce hatta ikhtalafu fi imtikani zalik, har dai suka kai ga sun yi saɓani cikin ma yiwuwar hakan, wai hakan ma yana iya yiwuwa bayan ka kai wancan matsayin da ka gane aljam'u, ka gane alwahdatu, shin zaka iya farku, ka iya alkathra ko kuwa? Yace har suka yi saɓani. Wa kathirun minhum yara annahu la yumkinu siwa zalik, wasu ma suka tafi da yawa daga suka ce kai ai koma bayan wannan ba zai yi ba sam. Lamma ra'a annahu idza zakara al-khalqa aw al-amra ishtagala an al-khaliq al-amiri. Yace abin da yasa suka ce ba zai yi ba, ai duk abin da suka gani, duk lokacin da kaga al-khalqu ko kaga al'amru, wato ka kalli kaga abin halitta, to wannan abin halitta zai zama maka hijabi ya kauda ka, ya shagaltar da kai daga mahaliccin halittar, daga mai yin umarni da umarnin. Izan wato ka zama mahajubi, wannan mutumin yanzu khalqu ɗin nan ya zo maka mahajubi, kawai haƙo ake nema. Wannan fa maganganu ne ya hakika, ko rabiyan hakika ku ji ce ya komi ɗaya ne, ga ta baki Ibn Taymiya, komi ɗaya, har ma na ganin wanda ya kai wannan gurin fa shi yana ganin baya yiwuwa ma a iya yin farko bayan an samu jam'u, a iya ta'addud bayan an samu wahada. Sai ce to masu irin wannan wa iza urida bin nabi sallallahu alaihi wasallam khulafa'ihi dal ikhtisas. Yace ko da yake idan ka ce to ku wannan abun da kuke yi me yasa annabi bai yi ba, ko me yasa halifofin shi ba su yi irin wannan ba, wai irin wannan lamarin na yan hakika. Sai ya ce a ai su ai wannan hali ne na khususiyya, shi ya sanya su ba su yi ba saboda wasu dalilai kaza kaza. Aw arada an jawabi, Ibn Taymiyyah ce ko kuma ya kasa yi maka jawabi ya kauda kai daga wannan, au tahayyar fil amr, ko kuma ya gigice. Sai ce wa sababu zalik, dalilin da ya kawo wannan, annahu qasa jami'al khalqi ala ma wajadahu fi nafsihi ko min nafsihi, ala ma wajadahu min nafsihi. Abin da yasa shi wannan dan hakikar ya kiyasta dukkan mutane a matsayin abin da yake ji a ran shi, shi wannan ilimin da ya ƙunshi a ƙirjin shi ya ɗauka ma kowa yana da shi, shi ya sanya yake wato ya kiyasta jama'a wannan ilimin da yake da shi, ji dan Taimiyya, wannan ilimin na hada komai da ganin wani Allah a matsayin hijabi. Ibn Taymiya ya ce wancan yana ganin cewa kamar a na samu kiran waya ne, afwan. Sai ce wato matsalar sababin haka annahu qasa jami'al khalqi ala ma wajadahu min nafsihi, ya kiyasta dukkan halitta akan abin da yake ji a cikin zuciyan shi, ya ɗauka kowa ma haka yake ji. Wali hadha yaqulu ba'd haula'i, sababin haka ne yasa sashen irin waɗannan mutane ke cewa innahu la yumkinu hina tajalli al-haqqi sama'u kalamihi, Irin wannan mutanen lokacin da ya samu, lokacin da Allah ya yi tajalli a kan shi. Alhaqqu anan duk in kun ji magana ce ta Allah, saboda alkhalqu wal amr, alkhalqu wal haqqu, abin halitta da kuma wanda ya halitta, alhaq shine Allah. Zalika bi anna Allah huwa alhaqu wa anna ma tad'una min dunihi albatil. Ko ya ce wa yuhka an Ibn Arabi annahu lamma dhukira lahu an Shaykh Shahabuddin Saharuradi annahu jawwaza ijtima' al-amrayni qala nahnu naqulu lahu an shuhudi dhati wa huwa yukhbiruna an shuhudi sifati. Yace sai kawo hikayar abin da ya faru tsakanin Ibn al-Arabi da Shahabuddin As-Saharuradi, ɗaya daga cikin wanda aka kashe shi saboda falsafar shi da kuma wasu maganganun shi tasawufi haka, a masu shari'a sai kalle shi ta wata fuska. A maganar shi su dai tana da tsawo, ba ita zan yi magana a nan ba. Ibn Arabi yana ɗaya daga cikin manyan sufaye wanda Ibn Taymiyya a kallon Ibn Taymiyya, Ibn Arabi yana cikin masu wahadatul wujudi irin ta falasifa da maganganu dai haka, shi yasa yana kallon Ibn Arabi a matsayin kafiri shi Ibn Taymiyya. To ya kawo magana ya ce a shi Ibn shi a Shihabuddini ya yi magana akan jawaza ijtima'ul amrayn, za a iya haɗa khalqu da lamru, ko da yake wasu maganganun su ne dai can na falsafan su da kuma maganganun su na ma'anonin su da mutalahat ɗin su. Sai ce haba ya nahanu naqulu lahu an shuhudiz zati, mu muna masa magana, muna yin zance daga shuhudiz zati, wa huwa yukhbiruna an shuhudi sifati, shi guna mana magana a cikin shuhudi sifati. Wannan duk maganganun su ne wanda ya na yan hakika nan shi wannan mutum yake kawowa. Sai ce wa sawabu ma Shihabuddin, ko da yake daidai inji Ibnu Taymiyya ce anan dai Shihabuddin shi yafi dacewa da gaskiya. Wa inna ma bana Ibnu Arabi ala aslihi al-kufri fi anna al-haqqa huwa al-wujud al-fa'id ala al-mumkinat. Ka gani, yace saboda shi Ibnu Arabi ya gina maganan shi akan asalin shi da ya kafa akan shi, wanda asalin kafirci ne, cikin cewa wai al-haqqu huwa al-wujud. Kaga ma'ana al-haqqu Allah kenan, Allah shine ma'ana shine al-wujud al-fa'id ala al-mumkinat, shine samuwar take kwaranya zuwa ga kasantattu. Wa ma'lumun anna shuhuda hadha la yaqa'u fihi khitab. Sai ce abin ne sananne wannan shuhudi, anna shuhuda haza, ganin hakan, la yaqa'u fihi khitabun, ba zai auku ayi magana a cikin shi ba. Wa innamal khitabu fi maqamil aqli, ana yin magana ne a mahallin hankali. Sai Ibnu Taymiyya ya ci gaba sai ya ce wa fi hazal fana'i, a irin wannan halin na fana'i ne ya ƙulu zaka ji mutum yana cewa anal haqqu, ni ne Allah, in ji Ibnu Taymiyya. Na ɗauko bayanin tun daga babin, tun daga kan babin, dan in zo nan kar a ce na yanke wani abu. Ku yi haƙuri, karatun ya yi tsawo, dan kar a ce na yanke mai wani abu, ko kalma ban ƙetare ba daga abin da ya rubuta. Haka nake karanto ana fassarawa, dan kar a ce na tafi direct zuwa ga point dan in ciro mai sharri. Kun ji duk bayanin da akan fana'i. To da ƙarshe ya fito sara ƙarara ya ce wa fi hazal fana'i, a wannan fana'in da Ibnu Taymiyya ya ce ba kafirci bane, sai dai na kasu ne, ba kafirci bane, bai ce mai kafirci ba, bai ce mai shirka ba, bai ce mai zindiƙanci ba, sai ce sai dai kawai na kasu ne saboda kaza da kaza da kaza, kamar yadda muka wuce a sai ce to a irin wannan fana'in ya ƙulu zaka ji mutum yana cewa anal haqqu, ni ne Allah. In ji Ibnu, anal haqqu, ni ne Allah, in ji Ibnu Taymiyya. Aw subhani, ko ya riƙa cewa tsarki ya tabbata a gare ni, madadin shi subhanallahi sai ce subhani. Ko kuma au ma fil jubbati illa Allah, kun ga wannan alkabbata ko wannan rigar nawa, ai abin da ke cikin rigar Allah ne. Wato shi ya ce wa kanshi Allah, ya kuma ce wa kowa Allah kenan. Iza faniya bi mashhudihi an shuhudi, yace hakan yana faruwa ne kuwa lokacin da ya ƙare daga abin da yake gani, abin ganin shi daga ganin, ya ƙare daga ganin shi saboda abin ganin shi. Wa bi mawjudihi an wujudihi, ya ƙare daga samamman shi saboda daga samuwar shi, wato samuwar shi ta ƙare, baya ganin samuwar shi, samuwar a maujudihi, wanda ya samar da shi. Wa bi mazkurihi an zikrihi, ya ƙare daga ambatan kanshi saboda ambatan wanda yake ambata. Wa bi ma'rufihi an irfanihi, ya ƙare daga sanin kanshi saboda sanin wanda ya sani. Wannan dukan irin lahajoji ne karaɓu ya hakika zaka ji duk suna da irin wannan maganganun. Ya yi fana'i, ya ƙare, ai ba kowa, komai ya ƙare, ai ni ma Allah ne, ai kai ma Allah ne. Masu cewa komi Allah, ga mai baku kariya, ku je ku neme shi, ku riƙe mada wannan a Majmu'ul Fatawa. Kun ji abinda malamin ku Ibnu Taymiyya yake faɗa Yana ba ku kariya. Shehu Ibrahim baya ba ku kariya. Shehu Ibrahim ya ce ba shi ba ku, Allahumma inni bari'un ilayka mimma sana haula'i. Amma ga wanda yake ba ku kariya. Sai ce kama yukauna, kamar da ake suke haikaitowa, anna rajulan, cewa wani mutum, kana mustaghriqan fi mahabbati akhara, ya nutse cikin soyayyar wani mutum daban. Fa waqa al mahbubu fil yammi, sai wannan abun so din sai ya fada cikin ruwa. Fa alqal akharu nafsahu khalfahu, ai wannan masoyin da ya ga masoyin shi ya fada cikin ruwa, kawai sai jefa kanshi da kanshi shi kuma. Fa qala, sai wanda ya fara fadawar ya ce ga wanda ya fado daga baya, mallazi auqa'aka khalfi, to kai waye tunkuɗo ka bayan na shigo, kai kuma waye tunkuɗo ka ka faɗo? Faƙala, sai ce gibtu bika anni, ai na riga na samu gaiba saboda kai, na ɓata daga kaina. Fazanantu annaka anni, har sai ne zaton kai ne ni. Wato wannan misalai ne yake ba da Ibnu Taymiyya. To bayan ya gama, bari mu ji cewa wannan duk wanda ya ce kanshi anal haqqu ko subhani ma azama sha'ani ko ma fil jubbati illallah kafiri ne. A fi misli hazal maqami, a irin wannan muqamin ne ya ka usukuru, maye yake abkuwa, allazi yusqitu tamyiza, wanda yake kadar da rarrabewa. Idan ko mutum ya rasa tamyizi, bai gana halal, bai gana haram. Wato a nan Ibn Taymiyyah ce a nan ne sai ake samun wani maye wanda yake raba mutum da tamyizi, baya rabe ga halal ga haram. Shi ya sanya su shagiyar su, su zinar su, su abin da suka ga dama. Ibn Taymiyyah na ba su kariya. Ku ji da kyau, ya ce in suka yi irin wannan fana'i, suka ce komi Allah ne, su ma Allah ne, to a wannan matsayin ne zaka samu, za samu wani sukuru, wani maye wanda zai kayar musu da tamyizi, ba za su iya gane halal ba ko haram. Amma ma'awujuda halawatul iman, kaji inji Ibn Taymiyyah, mu riƙe wannan point din, ba sa gane halal ko haram, komi aikata suke kawai, komi ɗaya ne, komi ɗaya ne. Sai ce amma fa tare da haka ma'awujudi halawatul iman, ba wai ma ma'awujudul imani ba, a'a, ma'awujudi halawatul iman. Ibn ce tare da haka suna nan tare da daɗin imani a cikin zuciyarsu, muminai ne mama masu jin daɗin imani. Kama ya hasul bi sukurul khamr, maye ne yanayin maye na mashayin giya, wasu kur ashiqis suri, ko maye irin na wani irin ƙauren da aka busa ma ƙaho yanda yake zautuwa ɗin nan. Sai ce wa kazalika qad hasulul fana'u bi hali khawfin aw raja'in, haka zalika irin wannan fana'in yana samuwa cikin halin tsoro ko a hali na fata, kama ya hasul bi hali hubbin, ko kuma ya faru a cikin halin soyayya. Fa yagibul qalbu an shuhudi ba'd al haqa'iqi wa yasduru minhu a fa yagibul qalbu an shuhudi ba'd al haqa'iqi, sai zuciya ta fako daga ganin wasu sasanni ko wasu wani ba'arin haƙiƙoƙi. Wa yasduru minhu qawlun aw amalun min jinsi umuri sakara ko sukara, sai ya gangaro daga shi wato wani zance ko wani aiki daga jinsin ayyukan mashaya masu maye. Wa hiya shadahatu ba'd al-mashayikh, ya ce to a nan ne waɗannan abubuwan su ake cewa shadahat na wasu shehannai, ka qauli ba'dihim, kamar yadda waninsu ya faɗa, inji Ibn Taymiyya, ansibu khaymati ala jahannama, in mun je lahira ni akan wutar jahannama zan ɗora himata. Wa nahwi zalika min al aqwali wal a'mal al mukhalifati lish-shar'i, sai ce da ire-iren wannan na daga ayyuka da zantukan da suke saba wa shari'a kwata-kwata. Wa qad yakunu sahibu, to buji kafirai ne. To ga abin da Ibn Taymiyya ce, wa qad yakunu sahibuha ghayra ma'thumin. Ma'athumin, kar ka ce ma'asumin da sadun ne, a ba shi ba ne ba, ma'athumin da fa'un, ma'ana ya ce mai wannan duk abincin ya ce wa kanshi shi Allah ne, ya ce komi Allah ne, ya ce subhani ma azama sha'ani, ya yadda takalifin shari'a ga baki ɗaya dan bayar da tamizi, ya kasa gane halal da haram, ya ce komi ɗaya ne. Kai da ƙarshe ma ya faɗi maganganu da ayyuka da suka saba shari'ar Annabi Muhammadu. Amma Ibnu Taymiyyah sai ce duka waɗannan wa qad yakunu sahibuha ghayra ma'thumin, ma'abocin wannan dukkan shi zaka same shi bai da laifin komai har a gurin Allah, baya da zunubi. Ka ce wa kanka Allah, ka nuna wani ka ce shi ma Allah ne, ka ƙi yin sallah, ka sha giya, ka yi zina, ka faɗa abin da ka ga dama na kafirci. Amma Ibnu Taymiyyah ya ce wallahi baka da laifi. Wa qad yakunu sahibu hadha ghayra ma'thumin, zaka samu ma'abocin wannan baya da zunubi ko ɗaya a gurin Allah.
Dan Allah, wa yake ba 'yan hakika kariya? Kowa ma Allah ne, ba halal ba haram, komi ɗaya ne. Amma duk da haka, wa qad yakunu sahibuha ghaira ma'thumin. Amma ma abucin wannan ayyukan fa dukan shi har yanzu bai da zunubi ko ɗaya. Wa in lam yakun fa yushbihu hadha al-bab amra khufara al-aduwi wa man yu'inu kafiran aw zaliman bi halin wa yaz'umu annahu maghlubun alayhi. Ce to duk da dai ko da bai samu zunubi ba, tabbas bai da zunubin kam. Sai ce amma yayi kama da mutumin da zai taimaki kafiri ko ya je ya tsare makiya, ya ba su tsaro, ya zama mai gadin makiya, kuma ya taimaki kafirai ko ya taimaki azzalimi, kuma ya ce an rinjaye shi, tilasta shi aka yi, wato maghlub ne ba galib ba ne, maghlub ne, an rinjaye shi cikin hali. Sai ce ya kawai iyakar hukuncin da za a mai kenan, mutumin da aka rinjaye shi ba da san ran shi ba, ya je ya tsare makiya ko ya taimaki kafirai ko ya taimaki azzalimi, shikenan hukuncin da Ibn Taymiyyah ya ba su. Sai ce me ake hukuntawa akan waɗannan mutanen? Sai ce wa yuhkamu ala haula'i, hukuncin shari'a akan waɗannan mutanen shine anna ahadahum idza zala aqluhu bi sababin ghairi muharramin fala junaha alaihim fi ma yasdur anhum min al-aqwali wal af'al al-muharramati. Kawai abin da za a diba, me ya ja musu fana'in? In dai abin da ya ja musu fana'in, gushewar hankalin nan da ya kai su ga wannan abubuwan, ya faru ne ba da wani abu na haramun ba, sai ce to ba su da zunubi ko ɗaya. Kai, junah, laifi ma ba su da shi, fi ma yasdur anhum, cikin abubuwan da suke faɗa, min al aqwali, daga zantuka, wal af'ali, da ayyuka, al muharramati, ayyukan haramun ma ba su da zunubi. Bi khilafi ma idza kana sababu zawali al aqli wal ghalabati amran muharraman. Sabanin idan da gangam ne, abu haram ne ya jaza musu gushewar hankalin nan, to kuma wannan suna da zunubi. Ka ji fa, dan Allah mu ji da kyau, dan Allah mu ji da kyau. Wannan shine magana Ibn Taymiyyah akan yan hakika. Dan Allah jama'a, suwa yan hakika? Su ne masu cewa komi Allah, su ne masu cewa su ma sun zama Allah, su ne masu cewa ba halal ba haram, su ne masu cewa komi ɗaya ne. Duk gashi Ibn Taymiyyah ya siffanta su da halayensu da komai, ga hukuncin da ya ba da akan su, ga hukuncin da ya ba da akan su, cewa wa qad yakunu sahibuha ghayra ma'thumin, ma'abocin wannan ayyukan duka ba ya da zunubi fa, ba ya da zunubi. Dan Allah, waye ba yan hakika kariya? Wanda ya isa ya zo ya kare wannan? Izan dan Allah, wane ne babban jagoran yan hakika? Ina roƙon yan hakika, wallahi shi Ibrahim koranku yake, ba ya tare da ku. Yana ta fara littattafan shi, yana ta fara littattafan shi. Ko ga mai neman ku, ku ce wa kanku Allah, amma ba ku da zunubi. Ga wanda ya yarda da wannan fahimtar taku. Ku ce komi Allah ne, amma ba ku da zunubi. Ga wanda ya yarda da wannan fahimtar taku. Ku je ku ƙi yin sallah, amma ku ce ba ku da zunubi. Ga wanda ya yarda da wannan fahimtar taku. Ku je ku yi zina, ku sha giya, ku ce ba ku da laifi, ba ku da zunubi. Ga wanda ya yarda da wannan fahimtar taku. Majmu'ul Fatawa, zan ɗauki shafukan dukkansu zan sanya a cikin feji na Majmu'ul Fatawa, juz'i na 10, shafi 337, abin da ya gaba. A ya tafi, ya tafi, yayi maganganu dai da yawa, saboda lokaci. Mahallin shahid ɗin dai ya isa daga yanzu a gane su wane ne suke ba 'yan hakika kariya. To daga ƙarshe dai zuwa ƙarshe da shafukan da yawa, idan na sanya a fejin, waɗanda za su ɗauka su gaba da karanta, su gaba da karantawa. Daga ƙarshe dai ya tafi, ya tafi, ya tafi, yake cewa a wahaza, bari in ɗora dai daga nan. Wahaza kama qulna fi uqala'il majanin wal mulahin allazina sara zalika lahum maqaman da'iman, kama annahu ya'rudu li haula fi ba'd al-awqat, kama qala ba'd al-ulama'i dhalika fi man zala aqluhu hatta taraka shay'an min al-wajibat. Sai ce wa haza, wannan, kama qulna, kamar muka fara, fi uqala'il majanin, akwai wasu mutane da ake ce musu uqala'ul majanin, mahaukata ne, amma sai ake cewa masu hankalin mahaukata saboda wasu dalilai, ba lokacin da za mu basa irin wannan ba ne. Amma daga cikin su akwai Bahlul, yana da kissa shahararriya, yana cikin uqala'ul majanin. Ku bi kissoshin Bahalul, za ku ji menene dalilin da yasa ake ce musu uqala'ul majanin. Su kan mahaukata suke, mutane sun ɗauke su mahaukata, wa duk ran da za su yi magana, magana ce mai cike da hikima, wanda masu hankalin ma sai manyan malamai suke iya riskarta, amma kuma a cikin jama'a an ɗauke su mahaukata. Su ne uqala'ul majanin.
Sai ce allazina sara zalika lahum maqaman da'iman, wanda hakan ya zame musu muqami. Wato a nan abin da Ibnu Taymiyya yake so ya faɗa shine, da suka kai wani hali sai suka mai da kansu kawai mahaukata, saboda fana'i ya zama hali a zaunanne a tare da su, sai suka mai da kansu mahaukata, ba mahaukatan ba ne. Shi yasa ake ce musu uqala'ul majanin. Sun riga sun yi fana'i, sun kasa dawowa zuwa ga baƙa'i. Wannan ta sanya in suka bar kansu a matsayin masu hankali, sai amfani ta kubun shari'a sai a kashe su, sai suka mai da kansu mahaukata. Amma an san masu hankali ne, don magana dukkan su na masu hankali ne, amma halin fana'i ya yi rinjaye a kansu, sai ake ce musu uqala'ul majanin. An fahimta? Sai ce to saboda halin fana'i ya zama musu muqami ne da'iman, kama annahu ya'rudu li haula'i fi ba'd al, ce sannan ya ce akwai kuma waɗanda halin irin wannan yakan bujuro musu ne a wasu lokuta, ba ko da yaushe ba. Kama qala ba'd ulama, kamar yadda sashin malamai ya faɗa, ya qala ba'd ulama zalika fi man zala aqluhu hatta taraka shay'an min wajibat, cikin faɗi irin wannan hukuncin cikin wanda hankalin shi ya gushe har ya bar wani aiki daga ayyukan wajibi. In kana zawaluhu bi sababin ghairi muharramin mislu al-ighma'i bil mardi aw usqiya mukrihan shay'an yuzilu aqlahu fala isma alayhi. Suka ce misali idan gushewar hankalin nashi ya faru ne saboda wani sababi wanda ba na haram ba, kamar a bacewar hankali, kamar suma ko mutum dai ya samu tsananin rashin lafiya haƙoƙon shi ta motsu, ko dan bugu ko dan rashin lafiya mai zafi ya samu igma'i ta hanyar rashin lafiya, au usqiya, ko kuma a shayar da shi shay'an wani abu mukrihan, yana mai halin tilasta shi aka yi, ko mukrahan ana halin tilasta shi aka yi, wanda wannan abun yuzilu aqlahu zai gusar da hankalin shi, fala ismaila ya ce babu laifi akai. To kamar yadda wancan bai da laifi, su ma waɗancan mutanen da suke wannan zunubin, suna wannan shirka, suna wannan kafirci, Ibnu Taymiyya ya ce matsayin su ɗaya da waɗannan. Kawai yadda mutum ne aka ba shi giya ya sha ba dan ya so ba, duk zunubin da ya ba a rubutawa, ko kuma ya samu taɓuwar hankali ko ya fita daga hayyacin shi saboda cuta, duk abin da ya faɗa ba a rubuta. Ibnu Taymiyya ce su ma wannan yan hakikar hal matsayin su kenan. Ka ji hujjar da yake nema musu Ibnu Taymiyya, hujjar da yake nema musu. Yace wa in zala bi shurbil khamri na zalika min al ahwal al muharramati athima bi tarki al wajibat wa kazalika al amru fi fi'l al Muharram. Yace to idan da gangam ne hankalin shi ya gushe saboda wani abu da ya sha da gangam na maye, ko wani abu dalili na haram ne ya kai shi zuwa gushewar hankali, sai ce to za a rubuta mai zunubi idan ya bar wajibi, kamar da za a rubuta mai zunubi idan ya aikata haramun. To ya ce wa kama annahu la junaha alaihim, kaji ya maimaita ko? Sai ce to duk da haka yan hakikan nan ku ji da kyau, ba su da laifin komai cikin abin da suke yi, Ibn Taymiyya ba su da laifin komai, Ibn Taymiyya. Sai ce sai dai kuma duk da fa ba su da laifi, wa kama annahu la junaha alaihim fala yajuzu liktida'u bihim. Duk da cewa ba su da laifi, to amma ko ba a koyi da su. Fala yajuzu liktida'u bihim, ba a koyi da su. Wala hamlu kalamihim wa fi'alihim ala sihha, kuma ba a cewa zancen su daidai ne ko ba a ce aikin su daidai ne. Dan Allah ka ji, amma ba su da laifi, sai dai ba a koyi da su, ba a ce zancen su daidai, ba a ce aikin su daidai. Bal hum fil khasati mislul ghafili wal majnuni fi takalif zahira. Sai ce kawai dai abin da ake ɗaukan su a matsayin mahaukaci ko raukananne dangane da takalifin shari'ati zahira, wato abin da yake a takalifin zahira, abubuwa da suke na zahiri na takalifin shari'a, halal, haram, a wajibi, haramun, mandubi, makruhi, mubahi, kawai duk komai ya zame musu ɗaya, matsayin mahaukata ake musu, in ji Ibnu Taymiyya. Suwa yan hakika. Wai ya ce ashe izan abin da ake faɗa ɗin nan, zaka je idan sun yi magana yan hakika ce ku rabu da su, mahaukata ne. Ibnu Taymiyya ne ya faɗa magana, Ibnu Taymiyya ake maimaitawa. Ya ce kawai a musu hukuncin mahaukata ne. La ilaha illallah. Yan hakika su ce komi Allah, su ce su ma Allah, su ce ba halal ba haram, su duk abin da suka dama. Yau Ibnu Taymiyya ne yake ta nema musu hujja, sai dai da ƙarshe ya ce ko da yake na ce muku ba su da laifi, amma ko ba a koyi da su, kuma abin da suka faɗa na cewa komi Allah ɗin nan ne ba a cewa daidai ne, abin da suke aikatawa na keta shari'a ba a cewa wannan aikin nasu daidai ne, sai dai kawai su kuma ba su da laifi, sai a musu hukuncin mahaukata kawai. Wa qala fihim ba'd ulama Ha'ula'i qaumun, kaji wani yabo da zai musu, yace wasu malamai suna faɗin matsayinsu, suna cewa ha'ula'i qaumun, wannan wasu mutane ne, atahumullahu qulan wa hawala, Allah ya ba su hankula, sai kuma ya ba su wasu halaye. A hawala anan hali wanda yake fusga na jazaba, shi suke nufi anan gurin. Sai ce fasalaba uqulahum wa taraka ahwalahum, sai ya zare hankulansu, sai ya bar su da wannan halin nasu na ma'arifa na fana'i. Wa asqata ma farada bima salaba, sai ya yafe musu abin da ya farlanta saboda dalilin abin da ya zare musu na hankali. Ka je Ibn Taymiyya ko ina samu wannan oho dan hakika, ka ji da kyau ga wanda ya yarda da abin da kake. Ya ce kawai a maka hukuncin mahaukaci, shikenan, ma hukuncin mahaukaci an gama, saboda Allah ya baka hankali amma sai baka wani ilimi na ma'arifa da wasu halaye na jazba, sai zare hankalin sai barka da tsantsar ma'arifar. So da haka shikenan yanzu sai ya yafe maka shari'a. Ka ji fa, sai ya yafe maka shari'a saboda ya zare maka hankalinka, ya barka da hal. Ya ce walihaza, sai ce sababin haka ne ittafaqal arifuna, arifai gaba ɗaya, kaji arifai gaba ɗaya suka yi ittifaqi ala anna halal baqa'i afdalu min zalik. Baqa'i, kaji halal baqa'i, la ilaha illallah. Kai wannan sai kace a Jawahir Ma'ani, wallahi ko a Jawahir Ma'ani ba wannan maganganun. Yace halal baqa'i afdalu min zalik. Su fa ba wai maganan kafirta sai ke ba, a sai dai daidaita su da kai wannan da ka dage kana ta ibada, ka gane halal ka gane haram, kake ta ƙoƙarin rabe tsakanin halal da haram. Sai ce kawai sai dai a ce kawai ka dan ɗare su daraja, ka fi su fifiko. Wa huwa shuhudul haqaiqi bi ishhadil haqq. Menene wannan halal baqa'i din? Shine shuhudul haqaiqi, ganin haqa'iq, haqiqoqi, bi ishhadil haqq, wajen ganin alhaq. Kama qala Allah ta'ala fi ma rawa anhu rasuluhu, kamar yadda Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗa cikin abin da annabi ya ruwaito daga shi, wato hadisi kudusi kenan. Mu ji wannan hadisin, abin da Ibn Taymiyyah ya faɗa akan hadisin. Yace wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu. Bawana ba zai gushe ba yana kusata na da nafilfili har sai na so shi. Fa iza ahbabtuhu, idan na so shi, kuntu sam'ahu allazi yasma'u bihi, zan zama jin shi wanda yake ji da shi, wa basarahu allazi yabsuru bihi, in zama ganin shi da yake gani da shi, wa yadahu allati yabtushu biha, in zama hannun shi da yake kamu da ita, wa rijlahu allati yamshi biha, in zama kafa shi da yake tafiya da ita. Wala in sa'alani law utiyannahu, take in ya roke ni wallahi zan bashi. Wala in sta'azani law izannahu, take idan ya nemi tsari na wallahi zan tsare shi. Fa bi Ibn Taymiya kawo, ku ji abin da ya kawo daga cikin hadisin nan. Ibn Taymiya ce annabi ya ce Allah yana faɗa wannan bawan fa bi yasma'u, da ni yake ji ba da kunne ba, wato kamar a ce kunnen shi ya zama Allah ta Allah zalika uluwan kabira. Wa bi yabsuru, da ni yake gani. Kai lokacin da kake ji da kunne, shi da Allah yake ji. Dan hakika kenan. Lokacin da kake gani da ido, shi da Allah yake gani. Wa bi yabtushu, lokacin kai da kake kamu da hannunka, kai kana ganin hannun, shi kuma yana kamu ne da Allah, shi ba hannun yake gani ba, Allah yake gani. Wa bi yamshi, kuma da ni yake tafiya. Yace wa fi riwayatin, kai a wata riwaya ma inji Ibnu Taymiya, yace wa bi yantiqu wa bi yaqilu, kai da ni yake furici, da ni yake hankalta. Fa iza sami'a bil haqqi, to wannan an gama hadisin, to bari ku ji abin da Ibnu Taymiya ce. Sai ce to idan bawa ya zama da Allah yake ji, wa ra'abihi, da Allah ne yake gani, ba da kunne yake ji ba, da ido yake gani ba. Wa sami'a al'amra ala ma huwa alaihi, ya kuma ji dukkan umarni akan yadda yake, wa shahidal haqqa ala ma huwa alaihi. Ko kuma fa'izan, yace to anan izan kenan bawa zai zama sami'a bil ya ji da Allah ba da kunne ba, wa ra'abihi, ya gani da Allah ba da ido ba, wa sami al'amra ala ma huwa alaihi, ya ji umarni a yadda yake, wa shahidal haqqa ala ma huwa alaihi, ya ga alhaqqu a yadda yake. Sai ce wa amatu ma tajiduhu fi kutubi asha'i sufiyyati misli shaykh al-islam wa man qablahu min al-fana'i huwa haza. Sai ce mafi yawa, to mafi yawan abin da kuke ji daga nagartattun sufaye kamar Shehul Islam, wato wancan Shehul Islami wanda Ibn al-Qayyim yayi wa sharhin littafin shi na Manazil Sa'irin ko Manazil Sa'irin. Sai ce to kamar Shehul Islam Wa man qablahu, da wanda suka zo gabanin shi, min alfana'i, na daga lamurran fana'i, huwa haza, shine irin wannan fana'i, su cewa kansa Allah, su cewa kansu wane ne, shine asalin shi. Sai saboda su sun koma fa bi yasma'u wa bi yabsuru wa bi yabtishu wa bi yamshi wa bi yantiqu wa bi yaqilu. Fa idan sami'a bil haqqi wa ra'a bihi, sami'a al-amra ala ma huwa alayhi wa shahida al-haqqa ala ma huwa alayhi. Sai ce to wannan shine fana'i. Kaji da kyau, inji dan Taymiyya. Kai dai ƙarshe dai sai ce wa fil jumlati, bari dai in karkare maka zance, ni ma in na faɗi wannan sai in bari haka saboda halkan nawa ya kai awa 1 daidai yanzu. Ya ce wa fil jumlati, a jumlace dai ina so in gaya maka, fa hazal fana'u sahihun, wannan fana'in ingantaccen abu ne, ba shi da laifi. Fa hazal fana'u sahihun, wannan fana'in wanne? Wancan fana'in na biyu shine alfana'u an shuhudi masuwar rabbi, an shuhudi masuwar rabbi, baka ganin kowa sai Allah. Ya a wannan fana'in ne zaka ce anal haqu ko subhani ma azama shani ko ma fil jubbati ila Allah. A wannan lokacin ne zaka kasa bambance halal da haram. Duk irin wannan sha'ani na yan haƙiƙa, in ji malam ɗan Taimiyya, sai ce wa bil jumlati fa hazal fana'u sahihun. A ƙarshen zance dai, a jumlace, a dunkule, wannan fana'in kawai abu ne mai kyau, abu ne sahihi, ba da illa komai. So da haka daga yau, yan uwan mai ɗariƙar Tijjaniya, ku sani yan haƙiƙa yan uwan yan izala ne, yan haƙiƙa yan uwan yan izala ne. Ga abin da shugaban izala na duniya duk wanda yau da ka yi wa Ibnu Taymiyya, da ka aje magana Ibnu Taymiyya, ƙara ka aje ta manzo Allah gurin izala. Wallahi alazim, duk ku da ake ɓoyewa taƙiyya ake muku, tafiya tana tafe lokacin da za ku gane cewa taƙiyya ake muku, sai idan kun yi zurfi kun fara bin fatawoyin Ibnu Taymiyya za ku fahimci menene da'awar da Ibnu Taymiyya yake yi. So da haka wannan ita ce halkar da zan faɗa muku alaƙar 'yan izala da 'yan haƙiƙa. Shehun su ga abin da ya faɗa, duk iskancin da 'yan haƙiƙa suke yi, wa biljum na'u sahihun. Yake maganganu, yayi maganganu da yawa, saboda kamar yadda na faɗa lokaci babu daman da zan ƙara shi. Halkar mu ta gaba zan kuma gaya muku alaƙar Ibn Taymiyyah da 'yan Shi'a. Halkar mu ta gaba zan faɗa muku alaƙar Ibn Taymiyyah da 'yan Shi'a. Nan dai na gaya muku alaƙar Ibn Taymiyyah da 'yan haƙiƙa. Daga yau kar wani shaiɗanin ɗan izala ya ƙara kwatanta 'yan haƙiƙa da mu, dan duk littattafanmu za ka iske suka 'yan haƙiƙa ne, amma littattafan ɗan Taimiyya gashi. Kuma kamar yadda na faɗa, na taƙaita akan wannan littafin kaɗai, ba dan anan kaɗai irin wannan magana ba, maganganun shi akan wannan suna da yawa littattafan shi. Sannan kuma ban ɗauko maganganun Ibn al-Qayyim ba a Madarijus Salikin da sauransu. Na taƙaita akan Ibn Taymiyyah guda ɗaya saboda Bahaushe ya ce yankan uwa ya ishi tayi, yankan uwa ya ishi tayi ko. So wannan shine magana Ibn Taymiyyah akan yan hakika. Ya faɗa muku, ya ce waɗannan mutanen ba su da zunubi ko gurin Allah, kuma ya ce abin da suke sahihi ne. Ya kuma faɗa da hujjojin da ya dogara da su. Saboda haka kar wani ɗan ɗariƙa ya ƙara yarda ana cewa ‘yan haƙiƙa ‘yan uwan shi ne, ƙarya ake yi, ko da kuwa sun zo sun liƙa hoton Shehu Ibrahim radiyallahu anhu. ‘Yan haƙiƙa, shehin ku mai baku kariya shine Ibn Taymiyyah. Shehun ku mai baku kariya shine Ibn Taymiyyah. ‘Yan haƙiƙa, yana ƙara gaya muku, shehun ku mai baku kariya shine Ibn Taymiyyah. Ku kuma ‘yan izala, dan Allah dan Annabi, ku lallaɓi ‘yan uwan nan naku ‘yan haƙiƙa, tunda shehun ku yana ji da su, to don Allah ku san yadda za ku kyautata alaƙa da su. Shehun ku dai yana ji da su, kuma wallahi in kuka taɓa mai mutanen nan kuka ce sun yi laifi, kamar kun ƙaryata shehun ku ne. In kuma kuna so ku ce shehun ku maƙaryaci ne, sai ku fito ku gaya mu duniya ku ce Malam ɗan Taimiyya ya ɗaure wa kafirai gindi, me matsayin shi a musulunci? Muna jira. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.